Bismillahirrahmanirrahim. Ruɗani, babi na 8. A gabansu ya bayyana. Wannan karan babu annuri a fuskarsa, wannan karan baƙaƙen kaya ne a jikinsa, da baƙar fuska ya zo. Idanuwansa sun ƙara yin jajir, sun yi ƙulu-ƙulu fiye da kullum. Rabansu da Yohana tun ranar da suka fafata da Faruk ya nemi ƙona sa, bai sake dawowa ba sai yau. Hantar cikin Faruk ce ta kaɗa ganin yadda Yohana yake wasu abubuwa. Ya san tabbas wannan karar sabuwar mugunta ya zo. Ya dubi Fatima wadda fuskarta duk hawaye ya bushe, ya ɗaga kansa sama ya kururuwa cikin dajin. Wuta na fita a bakinsa, cikin saƙon wasu halittu masu ban tsoro suka zagaye su. Su ne a tsakiya. Wani jiri ne Fatima ta soma ji yana ɗaukar ta, domin tabbas jikinta na tabbatar maka akwai wani abu da ke shirin faruwa a wannan lokacin. Hakan ya sa ta motsa leɓɓanta da ƙyar ta kira sunan Faruk. Hawaye na sauka a idaniyarta. Hannunsa ya miƙa ya riƙo hannunta gam. Jin taushin hannunsa cikin nata ya sa ta saki wata sassanyar ajiyar zuciya. Malam Abba Sayyadi kuwa, kamar yadda ya yi wa Abban Fatima alƙawari, a daidai wannan lokacin ya ɗauro alwala don fara gabatar da roƙon Allah akan lamarin Fatima, ya fuskanci gabas. Hasken walƙiya ne da sautin roƙon Allah da karatun Alƙur'ani ke iske su a inda suke. Hakan ya sa Yohana yin kururuwa, ya ɗaga hannunsa ya haska, sai ga Malam Abba akan dadduma. Ta gefe kuma ya ga wannan aljanar da ta bayyana don taimakon su. Fushi sosai ya ɗaga kansa ya yi kururuwa, wata jeje ke fita a bakinsa. Take ya ɓace, bai bayyana ko ina ba sai a gaban Malam Abba cike da fushi. Anwar kuwa sashen Gimbiya Rumaisa ya nufa wajen ƙarfe 11n dare, kamar yadda Fulani ta umarce sa. Akan ya je mata hira, daga shi sai wando tirikwata ya nufi sashen. Ƙanwar Faruk wadda ke zaune lamo a jikin windon Momi na ta faman jan carbi, cike da baƙin cikin abin da Faruk ke yi da yadda ya canja tamkar ba ɗanta ba. Halayen Faruk sun sa duk son da mahaifinsa yake yi masa ya tsane sa. Momi, kin ga Anwar zai je sashen sa Anty Rumaisa a wannan daren. Wani kallo Momi ta watsa mata, "Bana son gulma, ina ruwanki? Ba ma Anwar ba ne, idan ma shine ai Faruk na sashen, ko ƙila zai je masa hira ne." Ɓata fuska yarinyar ta yi tana ƙara leƙen windo har ya ɓace. Momi, kin manta ya Anwar ba shiri suke da ya Faruk ba, wani hira zai je masa? Tsawa Momi ta daka mata wanda ya sa ta saita nutsuwarta ta sunkuyar da kai. Na hane ki da irin wannan halin, sam ba tarbiyyar ki bace, kin ji ko? Ta gyaɗa mata kai, idon ta yayi ƙwalƙwal. Tun ranar Rumaisa ta rasa abin da ke yi mata daɗi. Ko dai ta amince da abin da Mama Fulani ta ce ne. Bata bawa kanta amsa ba ta ga an turo ƙofar sashen nata babu ko sallama. Ta miƙe cike da izza, waye wannan zai turo min ƙofa ba tare da sallama ba? Ganin sa tsaye ya sa gabanta ya yanke ya faɗi, ta tsaya kallon sa, shi ma mayan idanuwansa ya ɗora mata. Ko ƙiftawa baya yi. Mama Fulani jefi jefi take yi wa Mai Martaba hira. Ka san yaron nan Faruk ya amince da Rumaisa kuwa? Na ga kwana biyun nan yakan wuni sashenta. Allah ya sa in samu ɗan jikalli. Ta ce tana satar kallon idon Mai Martaba. Wanda ko sunan Faruk baya so a kira masa, babu yabo babu fallasa yake amsawa. Ita ko ta yi hakan ne saboda gaba. Bayyanar Yohana gaban Malam Abba bai hana su ci gaba da abin da yake yi ba. Hakan ya sa ya ƙara fusata ya ihu, jikinsa na ƙara girma sosai kamar ana hura masa iska. Cikin wata murya ya ce, kai dakata ko in kashe ka. In har ka ci gaba da abin da kake yi za ka baƙunci lahira, don ni ɗin azzalumi ne. Wani kallo Malam Abba ya yi masa, kaga alamar za mu yi nasara ne ya sa ka kawo kanka? Girgiza kai Yohana ya hura Malam Abba wata iska a ido, take ya bar ganin komai. Ɗakin ya yi duhu dindin, duk da ba makancewa ya ba, kafin Yohana ya ɓace. Ganin duhu ya sa Malam Abba shafa gefen daddumarsa ko zai samu torchlight, sai dai shiru. Bakinsa na ambaton sunayen Allah bai fasa ba, ya shiga zuba ayatul kursiyyu. Babu ƙaƙƙautawa, cikin ikon Allah hasken ɗakin ya dawo, ya waiga gefensa. Sawu ya gani na shaidar fita, amma ba sahun mutum ba. Ajiyar zuciya ya sauke haɗe da ɗaukan carbinsa ɗaya da ya faɗi ya ci gaba da ja. Tsaki aka ja a cikin ɗakin mai tsayi kafin ya ji ƙarar buga ƙofa garam. Fatima jikinta sai rawa yake yi, Faruk yana riƙe da ita yana bin mugayen aljanun da suke zagaye da su, ko kyawun gani ba su da shi. Cikin firgicin da tashin hankali uƙubar da Yohana zai gana musu yake ta tunani, sai ganinsa suka yi a gabansa.
Ya yi haniniya kamar mayunwacin zaki. Ya fizgi Fatima a hannunsa ya riƙe ta da hannunsa duk gashi yana kallon idonta. Waye ce ki raɓi jikinsa kina matar aure? Matar auren matawa. Kina tunanin cewa ko da ba a aura min ke ba zan bar ki ki raɓi wani namiji ne? Hawaye ke zuba a idon Fatima wadda ba ta ganin sa sai sautin muryarsa take ji. Ya kai mata fusga zai kwantar da isa a ƙasa. Ya kwanta da ita. Faruk ya saki wata irin ƙara cike da takaici ya kau da kansa gefe. Sosai jikinsa ke rawa, anya zai bari Yohana ta ƙara kusantar ta? Shin kusantar ta da aljani ke yi mata me hakan zai haifar gaba? Jin Yohana na kici-kicin danne ta da wani irin nauyinsa mai kamar dutse ya sa ta shiga magiyar roƙonsa. Ba ta ganin sa amma hancinta na jiye mata wani irin wari da bata taɓa jin sa ba. Malam Abba tsananin addu'ar da yake aikawa Yohana ne ya ishe masa a daidai lokacin da zai kusanci Fatima wani haske ya baibaye wajen ta ayar Allah. Take yana kai hannunsa jikinta wani abu mai kama da shokin ya ja sai ya ƙara ƙoƙarin kai hannun nasa. Sai wuta ta tashi. Zabura yayi cikin fushi ya ɗaga hannunsa sama. Malam Abba ya gani zaune yana karatun Alƙur'ani mai girma. Zafi yake ji ta ko'ina a jikinsa, hakan ya sa shi ɓacewa yana ihu tamkar wadda ake ƙonawa. Wata iska ce mai sanyi ta ratsa wajen yayin da wurin ya yi shiru ɓaf. Shaiɗanun aljanun sun ɓace. Fatima tana yashe kwance a ƙasa tana jiran abin da zai sa ta haɗiye zuciya ta mutu. Kallon sama idanuwanta ke yi lokacin da Faruk ya miƙe cikin sanyin jiki ya ƙarasa inda take. Ya hura mata iska a ido ta lumshe idanuwanta. Wasu hawaye masu zafi ke kwarara a idon Fatima. Fatima, tashi zaune, ina ji a jikina mun kusa kuɓuta daga sharrin wannan azzalumin aljanin. Cikin wata irin murya mai ban tsoro suka ji daga bayansu, wanda ba ƙaramin firgita Faruk ya yi ba, tamkar zai saki fitsari a wando. Ba za ku taɓa fita daga tarkona ba ko da kun tsira a nan. Wasan bai ƙare ba don tabbas ba zan taɓa daina bibiyar rayuwar Fatima ba. Ya ce yana ƙyalƙyalta dariya. Wani miyau mai ɗaci Faruk ya haɗiye zai yi magana, cikin saƙon Yohana ya rikiɗe ya koma kamannin Faruk sak. Da wasu shadda farare a jikinsa yana kallon Faruk yana murmushi. Ya ciro wani abu a aljihunsa, kaga wannan? To da shi zan hallakar da mai martaba mahaifinka. Kuma a naɗa ni sarautar garinku. Kaga aljani da sarautar bil'adama? Wannan kaɗan daga cikin tuggun da na haɗa maka kenan. Baka san ruɗanin da ke tattare da rayuwarku ba. Ko da kun yi nasarar barin nan, to ruɗanin da ke gabanku sai kun yi da na sanin barin nan. Zan je in angwance da matarka. Ya ɓace, Faruk ya ɗora hannu a kai ya fasa ihu da sai da jajin ya amsa. Zabura Fatima ta yi tana waige-waige ba ta gani. Faruk, mai ke faruwa ne? Faruk, ka faɗa min Faruk. Wani baƙin ciki ne ya tunnuƙe Faruk lokacin da ya kalli Fatima. Hawaye ya wanke masa fuska, shin a sanadiyyarta ne zai rasa mahaifinsa? A sanadiyyar soyayyarta ne ya faɗa wannan masifar? Zaman dirshan yayi yana shashsheƙar kuka. Gimbiya Rumaisa na kallon Anwar, shi ma ita yake kallo. Ya kai hannu ya shafa sajen fuskarsa. Tun ba a yi min izinin in zauna ba, bari in zauna. Bai jira cewar ta ba ya zauna yana ci gaba da jifanta da wani irin kallo wanda gaba ɗaya jijiyoyin jikinta suka saki. Take kalaman Mama Fulani ya faɗo mata a rai da take cewa zan yi ƙoƙari wajen samun nasara a kansa, wajen turo Sayyar wajenki, daga nan ai ke mace ce, ke ce za ki ja hankalinsa wajen samun biyan buƙatarki. Ajiyar zuciya ta sauke tana ci gaba da kallonsa. Shi ma kallonta yake yi yana wani shu'umin murmushi. Tabbas samun kanta ba matsala ba ce kamar yadda Mama Fulani ta faɗa masa. Hannu ya miƙa mata, mu gaisa, ya ce yana ci gaba da kallonta. Kasa ɗago hannunta ta yi su gaisa. Anya za ta iya aikata abin da Fulani ta bata shawara? Ɗago kyawawan idanuwanta ta yi tana kallonsa. Take ta ji ba za ta iya masa musu ba, ta miƙa masa hannu a karo na farko. Hannuwansa da nata suka haɗe, wani irin maganaɗisu ta ji ya ja ta. Samun kanta ta yi da riƙe hannunsa sosai. Ganin haka ya sa Faruk cije leɓensa yana jin wata sha'awa na taso masa. Sai dai ba zai taɓa bayyana mata abin da ke ransa ba. Ya bi ta da kallo, daga ganinta za ta yi daɗi. Dama ya tsani Faruk, bai san me yasa ba. Na zo miki hira ne, wace tasha ce wannan? Yana faɗin haka ya sa hannu ya ɗaure mata ya sauya zuwa wata da ake American series, daidai lokacin an hasko su suna kiss.
Yana kallon ta take satar kallonsa. Kusan 12 saura ya miƙe ya miƙa ta ba halittarsa da kallo, ta ja ajiyar zuciya. Wani abu yana yi mata yawo a jiki, ya ce, "Sai da safen, ba zan sake zuwa hira ba. Tunda share ni kika yi, ko da yake mijinki kike jira." Bai jira cewar ta ba ya fice. Wani takaici ne ya kulle ta. Me yasa ta ƙi kula sa? Gashi ya tafi. Mijin da ba ganin sa ma take yi ba, ko kallon ta bai yi. Gashi gaba ɗaya Faruk ɗin tsoro yake bata, bata san dalili ba. Ta shiga kaiwa da komowa cikin ɗakin tana naushin iska da hannunta. Mama Fulani ya tarar a ɗaki tana zaune, tana ganin sa ta miƙe. "Yaya dai, Anwar?" Murmushin nasara ya yi. "Na ɗana mata tarko domin ta faɗa. Babu wata mace a duniya da zan keɓe da ita bata ji sha'awata ba, don na tabbatar na baro ta cikin tunani. Yanzu ba zan koma ba sai gobe, amma ina mai tabbatar miki da kanta za ta neme ni." Ya sa kai zai fita. "Ina za ka je, Anwar?" "Ɗakin Faruk zan kwana, don na san ɗakin matarsa zai kwana." Ya fice. Ji ta yi kamar mutum a bayanta, ta juyo da sauri. Idonsu ya haɗu, Yohana ne cikin kamannin Faruk. Mamakin ta sai ya sakar mata murmushi. Wannan karan hakan ya sa ta saki baki tana kallon sa cike da mamaki. Ga wani abu da ke yawo a jikinta cike da sha'awa. Buɗe hannunsa ya yi alamar ta taho jikinsa. Tana rawa ta ƙarasa ta faɗa jikinsa, ya rungume ta yana murmushin mugunta. Anwar na kwance kishingiɗe a sashen Faruk ya lumshe ido. Ya buɗe idonsa ya sauka akan hoton wata kyakkyawan yarinya a gefen filo ɗin Faruk. Cikin sauri ya ƙarasa ya ɗau hoton yana kallo. Ko ƙifta idonsa baya yi. Hoton Fatima ne tana dariya sanye da baƙar abaya, ta yane kanta da yellow ɗin gyale. Zuciyarsa ta shiga harbawa a karo na farko da ya ji son mace ya dira a zuciyarsa. Soyayyar ma ta gaskiya ba ta sha'awa ba, domin kayan da ke jikinta ya suturta ainihin halittarta. Ballantana. Ya sa hannu ya shafa fuskar hoton. "Wace ce ke? A ina kike?" Yake tambayar kansa cikin kiɗima. Ko dai ita ce ‘yar da Faruk ke so bai samu aurenta ba? Idan haka ne lokacin aurensa ya yi kenan. Don ya yi alƙawarin duk ranar da ya ci karo da wadda yake so, to ba makawa ita ce zai aura, kuma zai bar duk wani shashancinsa saboda ita. Takawa yake yi a hankali yana riƙe da hoton Fatima. Har ya ƙarasa gefen kujera ya zauna ya tsira hoton ido. "Sai na nemo ki," ya ce a fili, ya maida hoton ya jingina a gefensa. Yana kallo kamar TV, a haka bacci ya ɗauke sa. Da asuba ya ɗau wayarsa ya yi kiran mahaifiyarsa. Lokacin tana zaune a haɗaɗɗiyar sallaya tana lazimi. Ganin kiran Anwar ya sa gabanta ya faɗi, ɗan rikici kenan, ɗan rikici kenan. Tana ɗaukan wayar ko gaishe ta bai yi ba ya ce, "Mommy, na samu mata amma ban san a ina take ba. Ku ne za ku nemo min ita tun daga garin da kuke kuwa." Ya datse wayarsa, mominsa ta bi sa da kallo. Sanyin asuba ne ya sa Faruk ya san gari ya waye, tunda a inda suke ba sa sanin dare ne ko rana. Fatima ta yi tagumi gefe sai hawaye take yi. Gashi ba ta gani, duk maganar da take yi sam Faruk ya ƙi amsa mata. Ko dai ya tsane ta ne? Tausayinta ya kama shi, ga tsananin faɗuwar gaban da yake ciki na tafiyar Rihana, cike da tsoron kada ya cutar da ahalinsa. Haka ya rarrafa ya ƙarasa gefenta. Tabbas duk uƙubar da suke ciki ta san ƙamshi da numfashin Faruk. Shi ma kallon ta yake yi, sannan ya tallafo fuskar ta ya ce, "An tashi lafiya?" Ajiyar zuciya ta sauke tana murmushin ƙarfin hali ba tare da ta ce komai ba. Ya dubi yadda duk ta rame ta yi baƙi ƙirin, fuskar ta kamar an shafa mata gawayi. Ta ɓangaren ta ko wani irin ciwo take ji a gabanta, sai dai ba za ta iya sanarwa da Faruk hakan ba. Aljana jiya ce ta bayyana a gabansu, Faruk ne kaɗai ke ganin ta. Yana ganin ta jikinsa ya kama rawa, ya kasa magana, sai dai yana so ya roƙe ta ya za a yi ta fidda su daga wajen. Murmushi ta yi, ƙamshin turare mai daɗi ke tashi a wajen. Ba shi da nasaba daga jikinta yake. "Ku musulmai ne, hakan ya sa nake so in taimake ku, amma ba zan iya taimakon ku ni kaɗai ba a halin yanzu. Saboda jiya da daddare Yohana ya yi ƙoƙarin rage min ƙarfi. Akwai wani malami da yake yin roƙon Allah a kanku, to tabbas in har yayi yau da daddare zan kuɓutar da ku. Amma ku sani tsugunne ba ta ƙare ba, domin rikicin da za ku shiga sai ya fi haka. Kuma ba take zan kai ku gidajenku ba." Jinjina kai Faruk ya yi, jikinsa na kyarma. Ya ga ta buɗe hannuwanta sama tana wani abu kafin ta kalli sama.
Ya ɗaga kai cikin sama. Malam Abba ya gani da mahaifin Fatima, da alama tattaunawa suke yi. Kafin ya kalle ta bai gane ta ba. To masu saurare, za mu dakata a nan. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.